Labaran nishaɗin namu na yau, batun gina masallacin jaruma Hadiza Gabon, ran jaruman Kannywood ya ɓaci. Jaruma Hadiza Gabon ta buɗe makanta wani asusun sadakatul jariya wanda tuni ta fara kwashewa, inda ta gina wani dan ƙareren masallaci da yanzu haka aka fara gudanar da salloli a ciki. To sai dai kuma a jiya muka tsinkayi wani rubutu wanda jarumi kuma darakta sannan mashirin shiri Abdulmumin Ilyas Tantiri ya wallafa, kana jarumi Ali Nuhu shi ma ya kwafo ya sake wallafawa a shafinsa. Bayan Ali Nuhu da asalin marubucin wannan korafi, ɗaiɗaikun jarumai ma sun sake kwafowa sun wallafa a shafukansu don gwada rashin jin daɗin su kan masu shafukan sada zumunta. Musamman dai masu yada ayyukan aibu na 'yan fim suka yi shakulatin ɓangaro kan yada ginin masallacin nata. Ba su yayata labarin kamar yadda suka saba yayata labarin aibin 'yan fim ba. Rubutun ya fara da cewa duk da cewa musulunci ya yi hani da yada albasha, amma ina ganin nan ne al'ummar mu suka fi karkata, kama daga masu posting zuwa masu comment a shafukan yada labarai, musamman dai na social media. Burin su a ce wani dan fim ya yi laifi su yada a duniya gami da tsinuwa da la'anta. Abin mamaki, wannan baiwar Allah Hadiza Gabon ta yi abin alkhairi kamar yadda kuke gani, amma na duba dukkan kafafen sada zumunta da suka yi suna wajen yada batanci da son yada laifin yan fim, amma ban ga sun yi wannan posting din ba. Ko a inda aka yi posting din ma, idan ka duba sashin comment za ga mutane yan kalilan ne suka yi. Hakan yasa na tambayi wasu masu postin laifin yan fim din cewa shin ya na gaba ku yi postin din wannan abin alkhairi din ba, amma sai suka ce wai wannan ai tsakaninta da Allah ne. Shi yasa na ce to shi laifi idan yan fim sun yi maku suke yi, na ga dai gara ka yada alkhairi da ka yada sharri, domin kuwa mai yada laifi cikin al'umma ya fi mai laifi kazanta, domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗi alkhairi ko mai shiru. Allah ya saka miki da alkhairi, Malama Hadiza Gabon. To muna fata Allah ya biya ta kuma ya shirye masu wannan ɗabi'a ta ɓoye alkhairi da yaɗa sharri, domin kuwa hakan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Duk da cewa su ma masu sauraro da nasu laifin, domin kuwa idan labari na sharri ne sun fi yin tururuwa wajen kallo ko karantawa game da ruwan tsinuwa ga 'yan fim ɗin. Saɓanin in labari ne na alkhairi, wanda hakan ya sa masu wallafa a shafukan sada zumuntan suka fi wallafa labarai da zai ja hankalinsu na daga sharri wanda shi suka fi karkata a kai. Da fatan Allah ya shirye mu gabaki.